Watanni 6 farko na shekara sun yi muraja'a, an sanya musu littattafai na tajwid da aƙida da fiqh don su ɗan samu foundation na ilimin addini. To kuma da izinin Allah yanzu ranar Lahadi za a yaye su. Wannan ya sa muka ce to tunda an zo wannan gaba, wasu daga cikin su ba 'yan jihar Bauchi ba ne, taɓa zuwa Bauchi sai wannan karon.
Allah sarki.
To muka ce akwai muhimman mutanen da ya kamata suna jin labarin su a Bauchi, to su je su ziyarce su, su ɗan ji kalmomi na ƙarfafawa da wasiyoyi da nasihu daga bakin su, wanda mun tabbatar idan sun riƙe zai ci gaba da musu amfani har zuwa ƙarshen rayuwarsu. Yanzu mun ziyarci mai martaba Sarkin Bauchi, daga nan da muka fito daga gidansa muka shiga gidan limamin gari, daga nan kuma sai muka taho zuwa nan. Insha Allah da nan kuma za mu rufe ziyarar mu, za mu zama fita mu je
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.
Malam, ina godiya sosai da wannan ziyara. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya karɓi ayyuka. Allah ya tsaya muku akan duniya da lahira. Allah ya tabbatar da mu akan alkhairansa. Ɗalibai, ina godiya da wannan ziyara ta ku. Allah ya muku albarka. Allah ya sa albarka wa karatu. Allah ya taimake ku. Allah ya tsaya muku. Allah ya tabbatar da ku akan ayyukan. Nasiha ta farko da zan muku shine game da maganar karatu. Babu wani abu a rayuwa da yake gina ɗan adam ya samu nagarta duniya da lahira kamar ilimi. Allah ya gina rayuwar ɗan adam akan ilimi. Allah ya gina yadda ɗan adam zai gudanar da rayuwarsa akan ilimi. Da ilimi Allah ya ɗaga Annabi Adam alaihi salam. Babu wani abu da za ka riƙe a rayuwa mafi alkhairi da zai taimake ka wallahi kamar ilimi, musamman ilimin addini. Ku tsaya ku yi karatu. Wani abun yanzu ba za ku gane shi sai daga baya. Yanzu idan muna zaune, in muka tuna lokacin da muke karatu, sai na ce to wai me a cikin karatu da za sai an koyi karatu? Yadda karatu yake haka, yayi za a yi a ce ma wai sai an ma tsawa ka yi karatu? Babu abin da ke gina mutum duniya da lahira wallahi irin ilimi. Ku tsaya ku yi karatu yau, za ku ga sakamakon sa tun a nan duniya da kuma lahira. Ku tsaya ku yi karatu, ku tsaya ku yi karatu. Wannan lokacin kuna da dama kafin abubuwa su zo su addabe ku. Shi ilimi idan mutum ya neme shi, Allah ya bashi ya samu, to albarkarsa yakan yi naso har cikin al'ummarsa. Wannan kowane irin ilimi ne in dai mai amfani. So abu na biyu, ku yi ƙoƙari ku zama mutanen kirki. Ɗaya daga cikin manufar ilimi musamman na addini shine duk wanda ka ga yana karatun addini, wani course yake yi ne ya zama mutumin kirki. Saboda ku yi ƙoƙari ku zama ɗalibai masu nagarta. Nagartarka shine kyautatuwar tarbiyyarka, kyautatuwar addininka, kyautatuwar mu'amalarka da kanka, da iyayenka, da kuma jama'ar da za ka yi rayuwa da su. Duk wata mummunan ɗabi'a, kar ku yarda ku siffanta da shi. Wannan makarantar da yau kuke cikinta, kuke karatu a cikinta, gobe za ka yi alfaharin cewa kuna daga cikin ɗaliban da kuka yi karatu. Amma kar ya zama kuma kana da record mai muni a rayuwa. Ya zama za a nuna ka a ba da misali na irin ɗaliban da suka yi karatu a wannan makarantar. Idan ka zama nagartacce, malaminka ma yakan yi alfahari ya ce kai ɗalibinsa. Makarantar takan yi alfahari ta ce ai ɗalibinta ne wane, a nan ya yi karatu. Amma sai in ka yi nagarta. In baka zama mutumin kirki ba, baka zama nagartacce ba, ko a gidanku yana da wahala wani in ba dole ba ya nasabta kansa da kai. Saboda ku yi ƙoƙari ku zama mutanen kirki. Abubuwan da suka shafi ɗabi'u munana duk ku ƙaurace musu. Wanke-wanke ne, ƙarya ne, shaye-shaye ne, munanan maganganu ne. Irin waɗannan abubuwa ku ƙaurace musu, lalata rayuwar mutum suke yi. Lalata rayuwar mutum suke yi. Saboda ku yi ƙoƙari yadda kuke karatu, ku yi aiki da karatu. Mafi tsadar abin da Allah zai ba wa mutum a ilimin addini shine Alƙur'ani. Shine mafi tsadar abin da Allah zai ba wa mutum a ilimin addini, shine mutum a ce yana da Alƙur'ani. Idan yana da Alƙur'ani, yana da komai na addini. Duk abin da zai taso, za ka samu ilimummukan da Allah ya ajiye shi a cikin Alƙur'ani. Ilimummukan da Allah ya ajiye shi a cikin Alƙur'ani.
Idan Allah ya baka Ƙur'ani kuma ya baka kaso na tadabburin Alƙur'ani, to abubuwan da za ka riska abubuwa ne da kai kanka za ka ga tsayinsu ya fi tsayinka. Ma'ana, in shekaranka 40 ne, za ka ga ka samu wani abu da ya kai na ɗan shekara 100. Ko sunna na Annabi sallallahu alaihi wasallam da duk hadisan da muke karantawa, malamai sun daidaita suna fitar da ma'ana ne da sharhan Alƙur'ani. Saboda haka wannan baiwa da Allah ya muku, Allah ya sa albarka ciki. Ku riƙe shi, muraja'a, kar ku sassauta. Kullum ya zama kana tare da Alƙur'ani. Kar ka ɗauka in ka gama wannan makarantar kuma shikenan ka gama karatu. Za mu ci gaba da muku addu'a, Allah ya muku albarka. Allah ya saka da alkhairi. Na gode da ziyara, na gode da ziyara. Allah ya muku albarka. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Jazakumullahu khairan. Allah ya saka da alkhairi.